Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin Ikon Allah. Shirin da ke yi muku bayanai akan halittu daban-daban da ke doron duniyan nan. Kuma shirin na zuwa ne daga nan gidan talabijin na JKD TV mai lamba 391 akan tauraron ɗan Adam na DSTV. Sunana Zara Musa, nake cewa a yi kallo da sauraro lafiya. To idan mai sauraro zai iya tunawa, a shirin da ya gabata dai mun yi bayani akan su bakan gizo da rani da dai sauransu. Kuma mun yi alƙawarin tashi da bayani akan walƙiya da tsawa. To masu kallon mu, in hadari ya taso za ka riƙa ganin haske walwal yana ratsa sararin sama. Wannan haske shine mukan ce masa walƙiya. Asalin wannan yana da wuya a bayyana muku, amma za mu yi ɗan ƙoƙari dai. Sauran bayani kuma sai kun ƙara ilimi kwa gane. Wataƙila waɗansunku kun lura lokacin buɗa, in ka buɗe bargo ko suweta ta gashi da daddare, za ka ga 'yan tartsatsi-tartsatsi ciki, har suna 'yar ƙara wata irin ƙaƙaƙaƙaƙa. Mata ma wata rana in suna tsifa sukan ga wannan. Abin da ke sa wannan shine ke sa walƙiya da tsawa, shine kuma asalin lantarki wanda ke sa fitila haske da kuma torchlight. Shi lantarki yana cikin abubuwan mamaki na duniya, kamar ruwa yake, yana iya taruwa a wuri guda, yana kuma iya gudana ya tashi daga wannan wuri ya je wannan, amma baka iya ganinsa da ido, baka kuma iya ɗauko shi a hannu ka ce ga lantarki na kamo, iyaka dai ka ga irin aikin da yake yi. Masu kallo, to shi lantarkin ainihinsa ya rabu iri biyu. Iri guda kullum yana biɗa ya iske ɗan uwansa, in akwai waya wadda zai iya bi sai ya bi ta, domin wayar ta zamar masa kamar hanya mai sauƙi. Ta haka ne akan sa shi ya ba gari haske. Yadda akan yi, da farko sai a tara shi can wajen babban injin na gidan lantarki, daga nan sai a buɗe masa hanya ya rugo ya bi waya zuwa ga ɗan uwansa. To a hanyar nan da zai bi, ita akan kafa wa fitilu. A cikin kowace fitila sai a sa wata waya siririya inda zai wuce. Da ya zo wucewa sai ya ga hanya ta matsu, shi kenan ƙarfin turowarsa sai ya sa 'yar waya ta yi zafi, sai haske ya bayyana ɗau. A wajen torchlight kuma batir shine maimakon injin lantarki, a nan yake taruwa. In an matsa ɗan gurin kunnawan nan an buɗe masa hanya kenan, sai ka ga haske a cikin ƙwan. Masu kallo, kun ji yadda lantarki ke tafiya in ya samu hanya ta waya, in kuwa ya so tafiya ga ɗan uwansa amma bai samu hanyar bi ba, in ƙarfinsa yana da yawa sai ya yi tsalle don su gamu. Wurin ƙoƙarin yin tsallaken nan sai ka ga haske ya walƙa. In a bisa sararin sama wannan ya faru sai mu ce walƙiya. Wani lokaci sai ka sami iri guda cikin wani girgije, ɗan uwansa kuma yana ƙasa. Sa'annan sai ka ga haske ya walƙo tun daga sama har ƙasa. Amma in ya taso akwai wuraren da ya fi masa sauƙin yin tsallen, misali wuri mai marmara ko bisa itace mai tsawo ko wani abu dai wanda ya miƙa sama. Wannan shine dalilin da ya sa tsawa ta fi faɗawa bisa ɗaki wanda ya yi tsini sama, bata faye faɗawa a soro ba. Kuma shine dalilin da ya sa ba dabara ba ce mutum ya gina gidansa bisa marmara. In tsawa ta faɗa bisa itace sai ta ratsa shi ta yi ƙasa, wata sa'a har takan ɓare ɓawonsa ko ma ta ƙona shi. Ka ga ma ashe bai kamata ba ka tsaya gindin itace in ana walƙiya. Masu kallo, waɗansu na zato wai aradu tana da gatari wanda take bugun abu da shi. Har in sun ga irin mulmulallun duwatsun nan sai su ce ga gatarin aradu. Waɗansu mutane ba su jin tsoron walƙiya, amma in sun ji tsawa sai duk jikinsu ya ɗauki rawa. Amma ita tsawa ba ta iya yi maka komai, domin ita ƙara walƙiya ce kurum, kamar yadda za ka ji wutar dawa na haɓaɓɓaka in ta kama ciyawa. Masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, kuna tare da shirin Ikon Allah ne da ke zuwa muku daga nan JKD TV a kan lamba 391 kan tauraron ɗan Adam na DSTV tare da ni Zara Musa. Kuma dai mun fara bayani akan walƙiya da tsawa, to bari mu ɗora. Galibi in ka ga walƙiya sai a jima kaɗan kana ka ji ƙararta, wato tsawa. Ga dalilin wannan. Haske yana saurin tafiya, ya fi ƙara sauri. Cikin ƙyaftawar ido haske zai zo wurinka, wato ana walƙiya kana ganinta, amma ƙararta ba za ta iso kunnenka da sauri haka ba, kamar yadda hasken zai iso ga idonka.
Shi ne ya sa kullum hasken kake fara gani kafin ka ji ƙarar. Ga wani misali, in ka tsaya a wani ɗan tudu kana hangen wani mai saran itace can da nisa, in ka lura sai ka ga sai bayan gatarinsa ya sari itace sa'annan za ka ji ƙararsa. Kau, to sa abokinka ya taho ya tsaya can nesa inda za ka iya hangensa, ka ce in ya kai ya ɗaga hannunsa sama ya yi tafi bisa kansa, za ka ga sai bayan hannuwansa sun gamu sa'annan ne daga baya za ka ji ƙarar tafin. Sai ka ga ta jima kafin ta iso gare ka. Masu kallon mu, in ƙara ta fito ne daga nesa ne ƙwarai, za ka ga ta jima kafin ta iso gare ka. Saboda wannan dalili kana iya faɗar ko mil nawa ne walƙiya take daga gare ka. Lalle babban haɗari yana firgita mutane, amma duk abin da ke ba su tsoro ita ce tsawar. Mun sani aradu tana ɓarna wani lokaci, amma sau da yawa a ƙasa guda ɗungum akan yi damuna har a wuce aradu ba ta yi ɓarna ba. Allah ya ba ɗan adam hikima, in dai ya buɗe ido ya yi amfani da ita. Dubi yadda yake ƙera linzami ya juya doki da shi, duk da ƙarfin nan nasa. Dubi yadda ya maida sa sabagiji har yana samun amfaninsa. Kun san da can da fari sa a dawa yake, tsakaninsa da ɗan adam sai kisa. Dubi yadda mutanen ƙasar Hindu ke maida giwa abin hawa, dubi ƙarfin iska, amma sai da ɗan adam ya sa ta aiki. Ya yi kwale-kwale, ya rataya masa ƙyalle, ya shige, ya zauna har da kayansa, ya ce iska ta tura shi. Ya ɗauki wuta mai ƙone daji ya kawo ta gida, ya ce ta dafa masa abinci. Sannu-sannu yanzu kuma gashi ya koyi yadda zai sa walƙiya ta yi masa aiki, duk da ban tsoron nan nata. Kun sani mun gaya muku walƙiya ita ce lantarki. Ɗan adam ya yi injin wanda ke yin lantarki, ya kafa wayoyi, ya sa lantarkin nan na bi ciki, yana haskaka gari titi-titi, gida-gida, ɗaki-ɗaki. Ya tara shi a batir na mota, ya buga wuta, ya ce ya samu abin hawa. Ya gaji da bi ƙasa, sai ya ƙera jirgin sama, ya tashi kamar tsuntsu. Waɗannan duk sai da taimakon lantarki. Lantarki kuwa shine walƙiya, hikima na duniya. Allah ya ce, tashi in taya maka. Ikon Allah fa kenan masu kallo. Za mu dakata a nan. A shiri na gaba in Allah ya yarda za mu ɗora da bayani akan rana da wata da taurari. Da fatan dai duk bayanan da muke muku ta cikin wannan shiri na tabbatar muku da cewa fa Allah mai iko ne akan komai. Mawallafa littafin Ikon Allah da muke samo muku bayanan da muke kawo muku ta cikin wannan shiri, wato Abubakar Imam da kuma Rupert East. Sunana Zara Musa nake cewa a kasance lafiya.